Malam ɗalibin da ya tare ne yake yawo da ni, wani Dr. Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi. Ina zuwa na neme shi, muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim $400 yake ɗauka wajen over a lokacin muka buga 780,000 na Najeriya.
Wannan firamare.
Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa, ya ce ina da 50% discount. Duk kantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50, ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka na cewa wanda ya tare ni, wifi nike nema da Allah ba ni. Ya ce a ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mu wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabanni da yawa daga cikinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne. Ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. Ƴaƴansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da nareka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo matsalar su ce, suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗin mu shine buƙatar su da Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru, shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba. Awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah daman ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunubin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana, ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, mu yi zaman mu dai ba ruwan mu. Ƴaƴanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, kai kwanta lafiya, kana da wuta 24 hours. Duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi, ku kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biyu yanzu aka tsara mutum nawa aka kashe a jinkan shi a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙin mu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabanni, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikin su, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ƙasar. Malam ɗalibin da ya tare ne yake yawo da ni, wani Dr. Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi. Ina zuwa na neme shi, muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim $400 yake ɗauka wajen over a lokacin muka buga 780,000 na Najeriya.
Wannan firamare.
Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa, ya ce ina da 50% discount.
Duk kantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda, biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50, ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka, na cewa wanda ya tare ni, wifi nike nema da Allah ba ni. Ya ce ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mu wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabanni da yawa daga cikinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne, ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. Ƴaƴansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da nareka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo matsalar su ce, suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗin mu shine buƙatar su da Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru, shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba, awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah dama ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci zaka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunubin ka cikakke. In ka ce daidai zaka yi, adalci zaka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu, kuma da yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana, ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, mu yi zaman mu dai ba ruwanmu. Ƴaƴanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, ka kwanta lafiya, kana da wuta 24 hours. Duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi, ku kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biya yanzu aka tsara mutum nawa aka kashe a jinkan shi a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙin mu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabanni, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikin su, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ka.